Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
'Yan ta'adda sun kai mummunan hari ƙasar Mali. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Mali, ƙasar Nijar, ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka za ku ji irin mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai. Wanda muna fatan Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a waɗannan ƙasashen AES ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo maka cikakkun labaran ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji irin mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Mali, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa matsalar tsaro tana addabar wannan ƙasa ta AES, wanda mutane da yawa suna ganin cewa waɗannan ƙasashe na AES ya kamata a ce su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan 'yan ta'adda, domin a koda yaushe, mai sauraro, ka san cewa waɗannan 'yan ta'adda suna kawo farmaki 100%. Sai dai kuma a wasu yankunan ana nan ana zaman lafiya, wasu yankunan da dama ne ba a zaman lafiya a ƙasashen gaba ɗaya. A halin yanzu wannan labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na wannan hari da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Mali ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Domin mai sauraro, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, domin idan har ka tsaya ka saurara, na san cewa za ka fuskanci wasu abubuwa da dama wanda mutane da yawa suka kasa ganewa a kai. Haka zalika kuma mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan abin da yake faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka maka waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara akan wannan hari da 'yan ta'adda suka kai ƙasar Mali. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Rahmatullah da ɗumi-ɗumi ƙasar Mali, menene yake faruwa a Mali? Mun tashi mun ji an ce an kai hare-hare a Bamako da wasu garuruwa. To menene tabbacin abin da yake faruwa? Ya kamata idan zan mu saurari labari, mu saurare su daga tashoshi ko kuma daga wurin yaɗa labari na hukuma, wanda su ne za su hiddo mana labari na gaske. Mu nisanci duka wasu fake news, tunda yanzu akwai yaƙi na labaru yana faruwa. Labaru da suka hito daga rundunar sojawan ƙasar Mali da kanta guda biyu ne. Bayani na farko suka ce gaskiya ne an kai hari a Bamako da wasu garuruwa ma a cikin Mali, suka ce amma ana nan ana cikin barin wuta. Bayan shi da minti 30 haka ko kuma awa guda, suka hiddo wani bayani, su rundunar sojawan Mali suka ce a lokacin, a yanzu kenan kuma da kuke kallon wannan bidiyon, harkokin da suke faruwa a Mali, har nan da aka kai su control, kaman sojawan Mali sun cimma har-haren da aka yi, sun kare, kuma suna nan sun ci gaba suna ravitaillement, suna shara kenan na 'yan ta'addan da suka kawo hari a Bamako da sauran garuruwa. Wannan shine bayanin da ya hito. Za ku gani yanzu in kuna aiki da WhatsApp ko kuma in kuna Facebook ko kuma in kuna Twitter, za ku ga cewa akwai labaru da yawa ana yadawa. To mu yi hattara daga ina muke sauraron labarunmu, ina muke kallon su, ina muke sauraron su, kuma har ma yaɗa labari. Kan mu sake mu yaɗa labarin da yake tada hankalin mutane, tunda daga sojawan Mali da kansu sun tabbatar da cewa ana nan ana barin wuta Kuma suka yi to suka ce komai yana nan sous contrôle. Kenan mu yi addu'a a yanzu shine ya kamata mu yi, da fatan sojawan Mali za su yi nasara a wannan abu. Hari ne kamar yadda muka gani wancan wanda aka kai ma Niamey, aka kai ma Tawa, hari ne yanzu mun gani gashi nan an kai ma Bamako. Ba tsayawa za su yi ba maƙiyan AES, na cewa sun gani gaskiyan tafiyan AES ne, musamman ma a diplomasiyance. Mun gani wa'annan watannin, ko kuma mu ce 'yan satuttukan kaɗan nan, yadda AES ta yi ƙarfi. Mun gani amma irin ƙasar Amurka da ta zo tana so ta gyara alaƙanta. Mun gani ƙasashe da suka zo suna so su gyara alaƙansu. Mun gani Union African da kanshi da ya zo yana so a gyara alaƙa. Mun gani ECOWAS da ta zo tana so a gyara alaƙa. Kenan AES tafiyanta ta fara tahiya mai kyau, amma makiya wanda ba su so wannan tafiyan ta yi nasara, tun da in AES ta ci gaba ƙofa ce na samun 'yancin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Kulla kulla ba tsaya za su yi ba. Mun gaya muku, kullum sai sun yi ƙoƙari su kawo mana cikas, kullum sai sun yi ƙoƙari su aiko mana 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda kuma mutane suna nan da ƙwaƙwalwan dabbobi, ba su ma san me suke ba, su je ana kakkashe su. Mai fatan nasara insha Allah ga sojawan Mali a wannan harin da aka kai musu yau, kuma insha Allah nasara ga sojawan Mali da ƙasashen AES a duka kwanaki masu zuwa da shekaru masu zuwa, tun da tsaro insha Allah shine zai kawo mana ci gaba, kuma zaman lafiya shine asalin ci gaba. Kuma muke kiran 'yan ƙasa duk inda muke mu nisanci wani ta'addanci, tunda ba abu bane da zai kawo mana wani ci gaba. Yau in muka je muka ba da kanmu aka samu muka kai hari, gobe maƙiyan ƙasan idan mun juya musu ko kuma in sun ƙara aiki da mu, mu ne za su kashe. Mali ana nan ana tattara, kamar yadda bayani ya hito na cewa za su cimma insha Allah duka 'yan ta'adda. To muna fatan nan da wasu 'yan awoyi mu ji cewa insha Allah, insha Allah, a duka wuraren da aka kai harin nan Mali zaman lafiya ya zo. Duka bayanin da za su yi to insha Allah zan mu kawo muku su. Ba labari bane mai daɗi, gaskiya ne wannan, amma muke fatan insha Allah nasara ga sojawan Mali kuma ga sojawan AES insha Allah. Sai kun ji mu da ƙarin bayani. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, shine taimakon da zamu iya ma Mali a wannan lokaci. Allah ya sa mu dace. Wa rahmatullah, yan da fatan kuna da alheri ya kai muku. Ranar 24 na watan Afrilu ga kowace shekara rana ce mai mahimmanci sosai ga ƙasarmu Nijar, ranar zaman lafiya. Magana yanzu ake, musamman ma a yanzu tafiyan ƙasarmu Nijar na ta'addanci da wasu rarrabukan kai na ƙabilanci, abu mai mahimmanci a cikin wannan ranar da ya kamata mu tuna. 24 ga watan Afrilu na shekara 1995, 1995, gefen hukuma tamu ta Nijar da ƙungiyoyin rebellion, nan ba 'yan ta'adda ba, rebellion daban, 'yan ta'adda daban. Rebellion su ne mutane wanda suke ɗaukan makamai don su gani kamar ana zaluntan gefen su, sai su ce sun ɗauki makamai har sai an ba su haƙƙin su, su ne rebellion. Dan ta'adda kawai mutum ne wanda ya zo ya kisa. To anan ana zancen rebellion da hukumar Nijar, musamman ma wanda suka girma a lokacin mu ko kuma wanda suka girme mu, sun san wahalan da aka yi na rebellion a wajeje tsakanin Agadez da Tawa, wanda kayi kaɗan ka shiga wajejen desert ko ka ɗauki mota kai kaɗai wai ka ce zaka bi ta amma ka bi hanyar Agadez, musamman ma wajejen Zinder Agadez kenan ka hito, ko Tawa Agadez ka bi har wajejen su Arlit, abu ne wanda mutum ya yi kaɗan ya bi, dole sai da kariyan sojawa. To sai aka zo aka sa yarjejeniya bayan tantamnawa da yawa tare da shishigin ƙasashe kamar Algeria, kamar ƙasar Burkina Faso. Sai daga nan aka zo aka sa hannu a cikin Niamey a 1995, ranar 24 ga watan Afril, tsakanin hukumar Niger da ƙungiyoyin rebellion don a kawo zaman lafiya, don rebellion su aje bindigansu kuma don a ba su haƙƙinsu. Tsawon shekaru dai ana aka ci gaba ana sasantawa, tunda a lokacin akwai matsalan siyasa a cikin Nijar, lokacin hukuncin Mamman Usman ne, sannan kuma lokacin da har aka je aka juya shi da sauransu, akwai matsalolin siyasa wanda ya sa wannan yarjejeniyar bata shiga aikinta na kirki ba har sai wajejen kenan 1999, bayan shi kenan da kusan shekara 4. To bayan wannan tarihin shine har aka yi wani babban taro a Cintabaradan, aka kafa wannan babban takobin, aka sa tsinin shi ne a ƙasa, abun da yake nuna na cewa tashin hankali ya ƙare tsakanin 'yan Nijar. Tarihi ne mai muhimmanci na zaman lafiya. Abun da ya faru kuma daga bayan shi shekaru da suka biyo shine na cewa akwai mutane da yawa wanda suna cikin rebellion.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa baka ji daɗin yadda wannan labari ya kasance a halin yanzu ba, na harin da waɗannan 'yan ta'adda suka kawo ƙasar Mali, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka haɗin kai ya kamata a yi a tattauna a tsakanin wannan ƙasa ta AES da kuma waɗannan ƙasashe na AES ɗin gaba ɗaya, wanda mutane da yawa suna ganin cewa idan har suka haɗa ƙarfi da ƙarfe za su kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda wanda a kodayaushe suke so su kawo ƙarshen mutanen ƙasashen AES ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba akan waɗannan 'yan ta'adda, to tabbas za su yi illa ga waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Kowa akwai irin abubuwan da yake fitowa ya bayyana dangane da yadda yake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso ɗin, za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta fitowa su bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoto da suka saurara. A yanzu haka mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke addabar ƙasashen nan namu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da ɗaukaka mana ƙasashenmu. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Shin wane mataki kake gani ya kamata a ɗauka a kan wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu na matsalar tsaro a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.